Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a yau a wannan sabon bidiyon. Ita a bidiyon mu na yau za mu yi bayani ne akan wani application kamar da kuke ganin sa, F1VM Lite. Kamar da kuke gani, wannan application yana da matuƙar amfani. Za mu ajiye muku link ɗinsa a description, sai ku je ku yi download ɗinsa. Wannan application zai baka dama, wato kamar ka ƙirƙiri waya a cikin wayarka wadda za ka iya ajiye bayananka a cikinta da dai sauransu. To wannan application yana da matuƙar amfani, ya kamata kowa ya ajiye shi a wayarsa. Kamar da kuke gani, daga zaran ka shiga a cikinsa zai yi maka searching a nan ƙasa kamar da kake gani. To bayan ya yi searching, idan ya gama searching za ka ga yadda zai zo. Misali, ya gama, za ka jira sai ya gama ne, sai ka da zaran ya gama nan take da kansa zai kawo ka a ɗaya wayar kamar da kake gani. Nan take kaga ya buɗe ma wannan shafin, nan take ya kawo maka wata waya ne a cikin wayarka. Da zaran ka shiga a cikin wani application, nan take zai kai ka a wayan nan da nake cewa kamar da kuke gani. To yana da matuƙar amfani da ya kamata kowa ya ajiye shi a wayarsa domin ya yi amfani da shi. Kamar da kake gani, bara na shiga YouTube ɗina. Idan ka shiga YouTube za ka ga zai buɗo maka wani shafin ne can daban. Kaga wannan, kaga na asalin wayata yana a sama, shi kuma wannan ba na asalin wayata ba. Kaga na asalin wayata, ka kuma wannan na wayar da na yi ne a yanzu. Kaga yadda tsarin wannan yake. Idan kana buƙata sai ka yi download ɗinsa, idan kuma baka buƙata za ka iya barinsa. To na dai nuna muku ne don kowa ya san halin da ake ciki. Kamar da kuke gani, abubuwa ne ga su nan. Za ka iya ka buɗe wata WhatsApp a cikinsa. Idan kuma kana buƙatar ka ƙaro wani application nan from plus ɗin nan, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, nan take zai kawo ka a cikin application da suke akan wayarka. To za ka ɗauki wani application da kake buƙata, da zaran ka taɓa shi kawai sai ya yi download ya sauka a nan. Bara na shiga Play Store ɗinsa. Kun ga yadda Play Store ɗinsa yake ko? Kun ga yadda tsarin Play Store ɗinsa yake. To da yake shi ba a taɓa amfani da shi ba, sai ku ga Play Store ɗinsa ba buɗe yake ba. Kun ga yadda tsarinsa yake, yana da matuƙar amfani. Ni ma ina amfani da shi. Na yi download ɗin WhatsApp a cikinsa, ina chatting da ita. Bara na komo a wayata. Kun ga idan na dawo cikin wayata, kun ga yadda tsarin wayata yake, kun ga tsarin wancan application yake. So wannan shine ƙarshen wannan shirin, sai mun sake sada da ku a wani shirin na gaba. Muna roƙon ku da kada ku manta ku danna mana subscribe a wannan tasha tamu mai suna Sadiq Hadashin Mo TV domin samun sababbin shirye-shirye mai idan mun ɗora. Mun gode. Ku yi mana share ɗin bidiyon nan